Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani sabon zarge-zarge da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya sake yi wa ƙasar ta China. Duk da ƙasar China ta kasance abokiyar hulɗar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma kuma duk da haka an ji Janar Tchiani yana zargin ƙasar China da haɗa baki domin ganin sun haddasa 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ba ma iya ƙasar China ba, da Faransa da Amurka da Benin da Algeria da kuma ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, har yanzu dai tana nan akan bakanta, ba za ta taɓa buɗe iyakokin ƙasar nata da ƙasar ta Benin ba. Wanda tun bayan da aka yi juyin mulki takun tsaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar ɗin da kuma gwamnatin Benin ɗin. Duk da gwamnatin Benin ɗin ta buƙace da a buɗe iyakokin, amma kuma gwamnatin Nijar ɗin ta ƙi amincewa. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka buƙaci sakin Musa Tchangari a cikin ƙasar ta Nijar. Yasa dai masu sauraro muke so duk ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahoton, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Shin kuna goyon bayan gwamnatin Nijar da ta buɗe iyakokinta da ƙasar ta Benin, ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin an sako Musa Tchangari, ko kuma a'a nan ma dai ba kwa goyon baya? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai sake fitowa ƙarara inda ya sake zargin ƙasashen China da yunƙurin ganin wargaza cikin ƙasar tasa ta jamhuriyar Nijar. Amma ba iya China kaɗai ba a cikin wannan zarge-zarge, har da ƙasar ta Faransa da kuma Najeriya da kuma jamhuriyar Benin, inda dai gwamnatin Nijar ɗin ta zarge su da taimaka waɗanda ke ƙoƙarin wargaza zaman lafiya a cikin ƙasar tata. A zantawarsa da tashar talabijin ta ƙasar a karon farko, Janar Tchiani ya zargi ƙasar China, wadda ta zuba hannayen jari masu tarin yawa a ɓangaren man fetur ɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da haɗa baki da 'yan bindiga don haifar da fitina a cikin ƙasar tasa ta Nijar ɗin. Wanda wannan zargin dai ya ɗan ba al'umma mamaki irin yadda al'umma suka ga China ta shigo gaba-gaba irin yadda take zuba maƙudan kuɗaɗe a cikin Nijar ɗin. Amma kuma duk da haka Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa tabbas ana haɗa baki ne da 'yan ƙasar China, domin ƙasar ta Faransa tana yunƙurin ganin ta haɗa kai da China sakamakon yadda Nijar ɗin ta juya mu'amalarta da ƙasar ta China, inda dai asirin China da ya fara tonuwa a cikin ƙasar ta Nijar. Yusufu Kado Bubakar Magaji mai shari ne kan lamuran ƙasar ta Nijar ya ce ya kamata a ɗauki zarge-zargen na shugaban ƙasar ta Nijar, wato Brigadier Abdurrahman Tchiani, da muhimmanci, domin bai kamata idan shugaba ya fito yana zarge-zarge amma kuma sai ga a dinga nema a shashantar da maganar ba, ko kuma a dinga mai da maganar kamar kawai shugaban ya rasa abubuwan da zai faɗa ne, ko kuma kawai shaɗi faɗi ne. Domin babu yadda za a ce shugaba, kuma a ce shugaban soji, ya fito yana maganganun da shi karar kansa bai da tabbas a kansu. Shi yasa dai suke ganin cewa kamata 'yan ƙasa su mai da hankali sosai, sannan su ci gaba da kulawa da mutanen da za su dinga mu'amala da su. Haka kuma zalika dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta ƙara fitowa fili tana zargin makwabciyarta jamhuriyar Benin da baiwa Faransa sansanin horas da 'yan ta'adda masu addabar ƙasashen yankin na Sahel. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya sake jaddada cewa iyakar ƙasar da jamhuriyar Benin za ta ci gaba da kasancewa a rufe, tare da sake zargin Benin ɗin da ɗaukar nauyin sansanin sojin Faransa inda ake horas da 'yan ta'adda, zargin da ƙasashen biyu suka daɗe suna musantawa. A kazalika dai kusan wannan zargi ne a ƙara yi wa Najeriya kan cewa akwai wani yanki a yankin jihar Sokoto, wannan ƙauye ana kiransa da Gaba, inda a nan ne dai ake koya wa 'yan ta'adda ta'addanci domin wargaza zaman lafiya a cikin ƙasar ta Nijar. Duk da irin wannan zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin ke yi wa gwamnatin Najeriya, babu wani ƙwaƙwaran matakai ko kuma abubuwan da ya kamata a ɗauka domin daƙile irin abubuwan. Kawai sai dai gwamnatin Najeriya ta fito ne tana ƙaryatawa akan cewa Abdurrahman Tchiani bai da wasu hujjoji na faɗan wa'innan maganganu, wanda wannan al'amari su karakas 'yan Najeriya ma abin na dagula musu lissafi, domin 'yan Najeriya su karakas su san cewa tabbas fa lamarin ta'addancin da ke addaban Najeriya kamar fa kullalliya ce, kuma kazalika akwai hannun wasu daga cikin 'yan siyasa, shi yasa har yanzu abin yake ci yake cinyewa. To don haka me zai sa shugaban ƙasa na Nijar har ya fito ya dinga zargi, amma kuma ba za a mai da hankali akan batun ba, sai a shashantar da maganar? A cikin wata hira da shugaban ƙasar na Nijar Ya yi da kafar talabijin ɗin ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ba don takun saƙar da ke tsakanin fadar mulki ta Kwatano ne ya ɗauki wannan mataki ba, face don haɗarin da ke tattare da zaman sojin Faransa a Benin, waɗanda ya ƙara da cewa suna iya cutar da ƙasar tasa ta jamhuriyar Nijar. Game da batun tsaro kuwa, shugaban mulkin sojin na Nijar ya ce haɗakar sojojin ƙasashen ƙungiyar AES na samun galaba a fagen daga a ayyukan haɗin gwiwa da suka ƙaddamar tsakanin watan Janairu da Fabrairu na wannan shekara ta 2025. Wannan furuci na Janar Tchiani na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Nijar masu yawa suka kwanta dama a wasu tagwayen hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a cikin yammacin ƙasar, inda dai Brigadier Abdurrahman Tchiani yake zargi akan cewa tabbas ana ci gaba ne da ƙullawa ƙasar tasa ƙullalliya da kuma makirce-makirce, ba ma iya ƙasar tasa ba, har da Benin waya har da Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, domin dai makiya sun sako wayannan ƙasashe guda uku na AES a gaba, burinsu kawai sai sun ga bayan wayannan ƙasashe. Haka kuma zalika daidai a cikin ƙasar ta Nijar, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka buƙaci sakin Musa Tchangari. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa guda huɗu sun buƙaci gwamnatin sojan Nijar ta saki fitaccen ɗan gwagwarmayar ƙasar, wato Musa Tchangari, wanda zuwa yanzu ya shafe fiye da watanni 6 ana tsare da shi. Tun cikin watan Disamban shekarar bara ne dai aka kama Tchangari mai shekaru 55 bisa zarginsa da laifukan yi wa gwamnatin sojan Nijar zagon ƙasa, ciki har da haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare don cutar da ƙasar tasa. Tun daga ranar 3 ga watan Disamba na shekara ta 2024 ne dai ake tsare da Tchangari a ƙarƙashin sa idon hukumar tsaro ta musamman da ke yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar, wanda a watan Janairu aka sauya masa matsuguni zuwa gidan yarin Filingue. Ƙungiyoyin kare haƙƙin na ɗan adam da ke neman a saki Musa Tchangari sun haɗa da Amnesty International da Human Rights Watch da International Federation for Human Rights da kuma ƙungiyar da ke yaƙi da azabtar da mutane ta duniya, wato World Organization Against Torture a turance. Masu fafutukar sun yi gargaɗin cewa Tchangari, wanda ya fice wajen sukar sojoji da su ƙwace mulki a Nijar, ka iya fuskantar hukuncin kisa muddin aka same shi da laifin da ake tuhumarsa da aikatawa na haɗa baki da wasu ƙasashen ƙetare domin cutar da ƙasar tasa ta jamhuriyar Nijar. Wato dai ana masa wannan zargi ne akan cewa yana haɗa baki da wasu ƙasashen ƙetare da kuma wasu 'yan tada ƙayan baya domin ganin an cutar da ƙasar tashi ta jamhuriyar Nijar. Kuma matuƙar wannan zargi ya tabbata, to fa tabbas kamar hukuncin kisa ta tabbata a kansa. Cikin wata sanarwa da ya fitar, babban daraktan Amnesty International a yankin yammaci da tsakiyar Afirka, Marque Sividu, ya koka kan cewar ana tsare da ɗan gwagwarmayar ne ba bisa ƙa'ida ba saboda 'yancinsa na ɗan adam da yake amfani da shi, kuma kazalika bai kamata a ce a take masa wannan 'yanci ba, kamata a bar shi shi ma shaƙi iskar 'yanci, domin an riga da an san cewa 'yan jarida suna da haƙƙin faɗan albarkacin bakinsu, kuma kazalika an riga da an san cewa 'yan jarida a duk inda suke dole bakunan su baya shiru, domin 'yan jarida ayyukan al'umma suke yi. Shi yasa da inda ƙungiyoyin suka buƙaci da ya gaggawan sakin wato Musa Tchangari.